Aikin hajji wanda Annabi ya yi alkawarin wanda ya je ya dawo, in dai ya yi ta kubutacciya, zai zama kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Ya ce, to kai da ka je ka yi wannan, ai ka samu gafara, menene kuma naka na zuwa neman in ƙara nema maka gafara? Ƙala fastaghfir li, ya ce kai dai nema min gafara, kar ka tsaya wata wata. Eh, tunda ni na ji abin da ya ji ai, ko ba haka ba ne? Kuma ga ba fasa kan yayi aikin hajji ba, in nema min gafara dai tunda na ji abin da ya ji a kanka. Kala to shi Uwaisu dai bai daddara ba, tunda ya ci gaba a iya cewa ya nema masa gafara. Shi ne Uwaisu bai daddara da ya fara nema mar gafara ba, dole ne ya ji ta ina ya san wannan matsayin, tunda annabin ba a kowa da kowa ya faɗa ba. Ƙala sai Uwaisu ya ce masa, laƙita Umar, ko dai ka haɗu da Umar, ko ka haɗu da Sayyidina Umar? To kun san kuma wato kai Allah ka mana sutura da rashin yin ƙarya. A nan in kai ne don buƙatar ka tafiya sai ka ce a'a, kai kawai ko ka ji abin a ranka ne, ko ka yi mafarki ne, ko haka ka ji labari. A sai ce na'am, ya ce na haɗu da Sayyidina Umar, kawai na haɗu da Sayyidina Umar. To tun da ya ce ya haɗu da Sayyidina Umar, labarin kuma ya same shi kenan. Fasta gafara lahu, shi ma Uwaisu sai bai sake cewa komai ba, sai ya ɗaga hannu ya mar addu'a, ya mar addu'a, shi kenan suka shafa. To fa wannan mutumi ma da ya tafi, sai fitina ta samu Uwaisu, sai shi ma ya je ƙara yaɗa labarin. Fafadina lahun nasu, sai kowa ya gane Uwaisu mai matsayi ne a gun Allah. Sai abin ya zama layi layi, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Kai Uwaisu da ya gaji da nema wa mutane gafara. Fantalaka ala wajhihi, sai Uwaisu kawai ya fice, kawai ya bar wannan area gaba ɗaya, kawai ya tashi ya bar gurin. Tunda mutane sun gane shi, to ya tashi ya bar gurin. A jama'a, mu kuma ina muka samo sayyidai matan nan da suke zuwa har ruwan randa su ya zama gurin abin sha, su zo su dinga karerai, yan iska mahaukata su zo su zanna su ce ruwan randar su ma kaza ne. Yanzu wannan yana da matsayin tabbas a gun Allah daga bakin Annabi Muhammad, amma ya zauna ya ce a dinga zuwa ana shan ruwan randarsa ana yi ban karama da wasu abubuwa. Ya saboda yana da matsayin gudu ma yake a sani, saboda bayin Allah na gari ɓoye kansu suke. Mu kuma ba kowace sai da mace ne ta zo ta ce muku ta yi mafarki da Annabi ya ce a zo a ce mata kaza, a zo a dinga bata kaza. Mata kuma da yake kawai ba sa bincike su gane abu, mai bata turmin zani, mai kawo mata shadda, a zo a ce za a yi tabarruki da ruwan randarta, kayan da ta kwaɓe ba za a dinga tabawa ana shafar albarka, kuma yar iska ce ba ta da komai. Irinsu wata ta taba zuwa gurin Shehu Dahiru Bauchi. Ta je ta same shi ta ce, akramakallahu. A ya ce na'am. Bayan ta sami izini ta samu ganin Shehu, ta ce Annabi ne ya turo ta. Shehu Dahiru ya ce, to Annabi Muhammad ne ya turo ki, ke din babbar bakuwa ce. To kun su Shehu Dahiru Bauchi ba a daure shi da magana, sai dai ya daure ka wallahi. Aka ba ta guri ta zanna, Shehu Dahiru ya girmama ta tunda Annabi ne ya turo ta. Ta ce, akramakallahu, abin da Annabi ya turo ni da shi, Annabi Muhammad ya ce ka aure ni. Babbar magana, ɗan sanda ya ga gawar soja. Annabi Muhammad ya turo ta, Shehu Dahiru Bauchi ya aure ta. Shehu Dahiru ya yi shiru, ya yi shiru, ya ce, Annabi Muhammad ne ya ce aure ki? Ta ce. Annabi ne ya ce aure ki? Ta ce. Ya ce, ikon Allah. Ya ce, gaskiya sai ya da alamar ƙarya kike yi, ƙarya kika yi wa Annabi. Ta dafa ƙirji, kun san su da imanin ƙarya. Ta dafa ƙirji ta ce, annabin ƙarya nake? Shi ya ce eh. Ta ce, Annabi ne ya turo da gaske? Bai ce, to idan da gaske ne Annabi ne ya turo ki, Annabi Muhammad ya san mata na huɗu ne, wa ya ce a saka a ciki sai a saki.
Ya ce ni mata na huɗu ne, Annabi Muhammadin ya ce ga wacce za a saka sai a shigar da ke. Ko dai Annabi Muhammad a mafarkin ki zai halatta mu mata biyar? To daga nan fa labarin ya canza, sai da ta yi ƙarya kuma a gidan Shehu Ɗahiru. Don haka aka haɗa sayyada da yan tsummo karanta, sayyada ta bar gidan shehu. To irin wayannan yan iskar mutanen sai su zo duk su dubulbulta muku tafiya, su dinga sa ana kallon ku a matsayin masu wata irin fuska.
Stop, stop.
Ta kun ga a wannan lokaci sai ya zama kamar yadda muka faɗa, sai aka tattara sayyada aka raka ta kawai, sayyada ta je ta kama hanyarta. Da kun ga sau da yawa irin wannan wani lokaci za ku ga idan ba har Allah ya sa ka samu mutane masu kyakkyawar fahimta, masu adalci ba, wasu magani suke yi kamar wato irin wannan shirfici da hauka da ake yi shi ma yana cikin kamar tsarin ɗariƙa, ko kuma ma har kamar ku malaman ɗariƙun ne manya-manya suke ba da damar wannan, ko suke barin wannan, ko suke nuna ai haka. Wanda kun ga wa'annan irin wa'annan sayyidodin ba da suna suke, kama shi dama mutumin da baya son ka, ai idan har yana buƙatar ya baka illa ko ya aibata ka, irin wa'annan yake nema, wannan gaba gabar yake nema kawai ya san yadda zai yi ya faɗi munanan abubuwa a kanka. Don haka yana da kyau mu zama a kan lissafinmu da tunaninmu mai kyau, kar ya zama muna amincewa da kowa ko muna yarda da kowa. A duk wanda kaga ya zo zai yi wani abu, tukunna kafin ya ce maka shi yardajje ne a gun Allah ko wani abu, ka fara duba aikinsa, kuma ka duba shin yana da ilimi ko ba shi da shi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Dan haka duk mutumin da ya zama, ko da bai zama malami da zai ja ayoyi ya fassara ba, idan har mutum ya ce maka yana da tsoron Allah, ka ɗan lura da yanayinsa tukunna, shin ya ɗan fahimci addini ko bai fahimta ba. Saboda ba zai yiwu kawai ka ce kana da tsoron Allah ka damfari mutane tare da baka san komai a game da Allah ba. Don haka wannan akwai matsala ƙwarai. Yana da kyau a mutane mu ankara. Shine ma dalilin da yasa na kawo mana irin labarin su nan sayyidai mata din, kowa ta zai ta dinga yin abin da ta ga dama da sunan ɗariƙa. Wannan kun ga duka tsari ne na ɓata suna. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu, a du masu yi su ma Allah ya ganar da su. Amma irin wannan ɗin yana da matsala ƙwarai, dan wallahi za ku gani duk yankunan da aka ce ba malamai ingantattu a yankin, don haka mutanen yankin ma'ana idan ba su san addini da kyau ba, irin wa'innan sayyidai matan suna ba da gudunmawar matsala sosai. Har irin yadda ake cewa rungume ni dan Shehu, duk a ina ake samu irin wannan wuraren. Za ka ga mace ta zo, ko kuma a samu wani yaro ya zo ɗan kaɗan ɗin shekarunsa, ba wani ilimi yake da shi ba, ya tara 'yan mata da samari su bar gashi, su ce wai su 'yan ɗariƙa ne, ko a ce ai haka faira take, a je a dinga abubuwa na saɓan Allah, ana abubuwa wanda Allah baya so. Amma idan an tashi, duk abin da za a jingina sai a jingina wa bayin Allah zaɓaɓɓu wanda Allah ya yarda da su, duk ba su san komai akan wannan layi ba. Sau da yawa za ku gani yanzu idan kana bibiyar irin social media, wasu idan a wani yankunan kake za ka iya gani da idanka, wani kuma idan a social media kake gani za ka gani. Wani ma hoton Shehu Ibrahim zai zo ya saka a jikin gini, kaga ya zo ya masa sujjada. Shi kuma Shehu Ibrahim din ya rasu yana yi wa Allah sujjada, kai kuma dan iska ka zo ka ce wa shi za ka yi wa sujjada. To ta ina abin zai haɗu? Shehu da 'ya'yan Shehu da zuriyar Shehu suna wa Allah sujjada. Idan sanin girma ne da soyayya, su 'ya'yansa da zuriyarsa su ya kamata su soyi sama da kowa. Amma me ba wanda za ka ga a cikinsu yana wani abu a cikin san Shehu na sabon Allah.
Kuma haka almajiransa wanda duk suka zama bayin Allah nagari, wadda muke kallon su, muke ɗaukan ma'auni daga wurinsu, ba wadda za ka ga a cikin lamarin soyayyar wani bawan Allah har ya kai yana saba wa Allah. Mamu yanzu sai ka ji mutum ya yi wani abu, yanzu misali irin wasu mawaƙa da aka dinga samu a baya, ka ji suna cewa wai Shehu ya fi Allah ko Shehu ya fi manzan Allah ko wani abu di irin wanda da kaji ka san jahilci ne ya tafi gaban al'amarin, kafirci kuma yake biyo shi. Dan ƙarshen magana, in dai za ka dinga ganin Shehu a matsayin ya fi manzan Allah ko ya kai Allah, to ƙarshen abin da yake biyo bayan wannan maganar kafirci. To amma sau da yawa idan an tashi, azzalumai da ba su da adalci in sun tashi sai a ce wai ai wannan shine faira, wai wannan shine faira. Ta ina za ka sami irin wannan? Menene ma'anar faira ne? Ma'anar faira ɗin fa shine an samu ɗariƙar Tijaniya shekara da shekaru ana yin ta, amma da ake cewa Shehu Ibrahim Inyass ya zo da faira, ma'anar faira shine fashewar al'amarin da yaɗuwarsa da shigarsa inda ba a yi tsammani ba, da yawaituwar jama'a da za su shigo ɗariƙar da ba adadi, shine ma'anar faira. Shigowar jama'ar da ci gaban da tafiyar za ta samu ta Tijjaniya shine ma'anar faira ɗin. To amma ya kuka gani yadda yanzu wasu suke fassara faira ɗin da wani mummunar manufa? Kuma inda za ka fahimci gaskiyar maganar, Shehu Ibrahim tun yana raye bai rasu ba, masu lissafi suke lissafin duk Afirka, duk Afirka babu ɗa da uwa ta tsuguna ta haifa mai suna malami ko sarki ko mai wani mukami wanda yake da mabiya a lissafi mutum miliyan 40 ba iya shi kadai, shi kadai ne. Kuma a yanzu ma ba wani mutum da za ka iya ɗaga shi a duniyan nan ka ce malami ne da ke da mabiyan da Shehu Ibrahim yake da shi, wallahi babu. To dama kuma duk wanda ya ɗaukaka fa ya yi haƙuri da mahasada. Don haka abubuwa na ɓata suna za a yi su gare shi, wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda mu ma muka gani da wanda ba mu gani. Ba ma irin Shehu da ya fi ƙarfin wane da wane da wane da wane ba. Saboda samun mutum irin Shehu Ibrahim Inyass wallahi ne ma ne ko ka ce da wuya ka samu. Shehu Ibrahim Inyass ne fa lokacin da yake shigowa ƙasar nan, Gumi yana alƙalin alƙalai, ya haɗe yana haɗe da gwamnati, suka ce a bincika shin Saudi Arabia ana Tijjaniya? Aka ce eh, akwai 'yan Tijjaniya, amma ba dukkan Saudiya Tijjaniya take ba. Dan ana so a hana Shehu Ibrahim shigowa ƙasar nan, sai aka ce wai ya zo da addinin da babu shi a Saudiya. Mun gane? To tun da ya zo da sabon addinin da Saudiya ba ta san shi ba, sabon abu ne ya zo zai bata musu ƙasa, su ba za su yadda ba, kawai ba zai ma sake shigowa ƙasar nan ba, sun hana. Da aka hana Shehu shigowa ƙasar nan, me ya faru a ƙarshe? Ya hannu? Bai hannu ba. Ta yaya? Ta hanyar addu'a da himmarsa da wasiƙu da yake yi yake turo wa almajiransa na ƙasar nan, da yadda abubuwa suka dinga yi da himmar da shehun ya saka, sai da ta kai ta kawo idan ka ce wa mutane Inyas ba ɗan Najeriya ba ne, ba za su yadda ba.
Na'am.
Saboda masoya da karɓuwar da ya samu. To yaya abin yake? Dama abin na mawaƙi ne ya ce bi jiddi la bi jaddin kulli mujidin fa hal jaddin bila jiddin bi mujidi. Ba sai yi ba, dole ne ka miki. Wa qul imanu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. In kai aiki, aikin zai nuna kai. Aikin da Shehu Ibrahim din yayi, waye baya ganin sa? Yau in maulidinsa ake yi, kana ganin yadda mutane suke tururuwar zuwa. Wasu ma har cewa suke yi wai Yanzu karrama shehun da muke wai ya fi yadda muke karrama manzan Allah, saboda wai maulidin annabi ma ba a taruwa irin na Shehu. Shi kuma shehun din ya samu abin da ya samu dan Annabi Muhammadu ne a wurin mutane. Haka wannan lafiya kalau ne. Mutum ya zo zai damfare ka, ka duba yanayinsa, ka ga nau'in ɗan damfara ne, ka rabu da shi kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladan sabai, da muka kuskure Allah ya sanar da mu ya fi mana. A subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Akwai tambaya.
Akwai tambaya? To da
Na mafarki ne ƙwaya biyu.
Ta mafarki ƙwaya biyu.
Ɗayan an gane, ɗayan ba.
To Allah ya sa mun sani. Na'am.
Ɗayan an gane.
Yanzu aka kasu kotun satin can? Wani satin can ba ne karatu ba.
A yanzu aka wasu.
Yanzu aka kasu kuna.
Wai ta yi mafarki, mace ce ta yi mafarki, ta yi mafarki sama ta kama da wuta.
Na'am. Sai da wannan ɗin tukuna ka ɗauka.
Rashin.